Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro da kallon mu, kamar da kuke gani, har yanzu dai muna wannan muhalli inda ake gabatar da wannan muzahara, ko kuma inda aka kammala ake rufe, kuma muke tattaunawa da wasu daga cikin mahalarta wannan muzahara. Yanzu haka ga mu tare da ɗaya daga cikin matasa waɗanda suka taka suka fito duk da zafin rana da ake yi a wannan gari, suka fito aka taka wannan muzahara da su. Da farko za mu so mu ji sunan su tukunna.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa musulmai na faɗin duniya baki ɗaya. Ni dai suna na Hakim Magaji daga nan garin Kazaure.
To, Malam Hakim Magaji, menene ya ja hankalinka wajen fitowa wannan muzahara da ake duk da zafin rana da ake da wannan cikin azumi?
Ai wannan kamar haƙƙi ne a gare mu. Ai wannan kamar haƙƙi ne a gare mu kan yan uwanmu musulmai da ake kashewa. Yau kaji an kashe yara ƙananu, jarirai a ƙasar mu Palestine. Kuma waɗannan mutanen da ake kashewa ba wasu ba ne ba, musulmai ne yan uwanmu. Ko ya kamata a ce duk wani musulmi ya fito ya nuna rashin goyon bayan shi akan kashe yan uwanmu, tunda kaga tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaka ga ai manzon Allah da ya zo ya tadda mutane Yahudawa, kafiran Maka, suna zalunci, ai ba tsayawa ya tsaya na kallon su ba, ai ya kasi yayi. Don haka mu ma yanzu wannan lokaci ya zama dole a ce mun yaƙi kafirai. Don haka ba zai yi mu tsaya muna ji muna gani ana kashe yan uwanmu musulmai kuma mu shiru ba.
To, Allah saka da alkhairi. Wanne kira kuma za ka yi ga sauran mutane wanda su ba su fito aka yi wannan da su ba, ko kuma ma suke kalubalanta abu, me za ka ce gare su?
Eh, ni kiran da zan yi zuwa ga musulmai yan uwanmu waɗanda ba sa fitowa a waɗannan zagaye da su, ya kamata a ce duk wani musulmi ya sani haƙƙi ne, haƙƙi ne, haƙƙi ne akan shi ya fito ya nuna rashin goyon bayan shi game da abin da yake faruwa, saboda mutanen nan ba waɗansu ba ne ba, yan uwanmu ne musulmai. Zaka ga ana kashe ƙananan yara, mata ba a kashe su, ana kashe su. Asibiti zaka ga ana kai hari, ana wannan, kuma ana ta kashe musulmai, ana ta kashe musulmi. Ya kamata a ce duk wani musulmi ɗan uwanka musulmi ne, tunda dama ya manzan Allah ya sanar da mu duk wani musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ya kamata duk wanda ya ji, duk inda ka ji ɗan uwanka musulmai yana cikin wata matsala, ka fito kwanka da kwarkwata shi taimaka masa, saboda ko da mutum ba aƙida ku ɗaya da shi ba, in ma mutum yana sunna ne ko yana ɗariƙa ne ko ma dai yana menene, mu dai a matsayin mu na musulmai dukkan mu gaba ɗaya ahali ɗaya ne. Yanzu idan ka duba ka ga su kafirai, idan abu ya same su kafirai, zaka ga gaba ɗaya suna taruwa ne, gaba ɗaya sai su maganin matsalar su, wanda mu kuma musulmai an sako mana wani abu cikin mu, sai kaga yawa an sako mana wani abu cikin mu, sai kaga an zo wasu ɗansu suna tona asirin kanmu musulmai, suna tarwatsa asirin, suna tarwatsa kawunan mu. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce duk abin da ya samu musulmai mu ɗauke shi a matsayin namu ne, na ƴan uwanmu ne na jini. Wannan shine.
To, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya mai da ku gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.